Idan aka yi busa ta ƙarshe, idan sama ta buɗe kamar yadda gilashi ke tarwatsewa, idan ƙasa ta ɓuɓɓugo ababen da ta ɓoye, kowace halitta za ta tashi a gigice. A fakon fili babu komai daga haske sai inuwa. Rana ce da aka jima ana jin labarinta. Rana ce da wasu suka kawar da kai daga zuwanta. Rana ce da aka yi alkawarin zuwanta kuma ta zo. Mutane ne ke jere sahu-sahu, idanuwansu a buɗe cikin firgici. Wasu suna lulluɓe da rahamar Allah, wasu kuma jikinsu na rawa suna jiran sakamakon abin da suka aikata, da tsammanin ko za su samu rahama. Daga nan sai wata gada ta bayyana. Siririya ce kamar gashin kai, da kaifi kamar takobi, wato siraɗi. A ƙasan shi wata azaba mara adadi da ke haɗiye waɗanda suka faɗa a ciki. Ba duhu ne kaɗai ba, wuta ce mai tsananin zafi. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, a saman wuta akwai wata gada, siririya kamar gashin kai, da kaifi kamar takobi. Salihan bayi za su wuce ta wurin kamar gudun haske. Wasu za su wuce suna jan gindi, suna faɗawa a cikinta a lokacin da suke ƙoƙarin ƙetarawa. Ka ƙaddara tsayuwa a farkon siraɗi, kana jin ƙuginsa da ƙararsa a lokacin da iska ke bugawa sosai. Iska mai zafi na dukan fuskarka, ƙaurin hayaƙin wuta na tashi na waɗanda suka faɗa a cikinta. Sai ka hango ƙofofi guda bakwai, kowace girmanta iya kallonka. A bayan ƙofofin akwai wata halitta mai razana zuciyar mai kallonta. Mai gadin waɗannan ƙofofi zai bayyana. Sunansa Malik. Idanunsa kamar hasken tsawa. Bai taɓa murmushi ba. Tun ranar da aka halicci wuta, Malik yake tsaye yana gadinta. Ba motsi ba sassabci. Mutanen da ke cikinta za su dinga faɗa, ya kai Malik, ka roƙa mana Ubangijinmu ya karɓi rayuwarmu. Zai yi shiru da ɗai baya jin su. Ƙofa ta farko za ta buɗe, cikin akwai tartsatsi da ƙugi. Wannan ita ce wutar jahannama. Ƙofa ce ta waɗanda ke kiran kansu musulmai, amma suka shashantar da ibada. Suna sallah cikin ƙiuya, suna ƙarya a cikin lamurransu, suna aikata laifuka a lokacin da suke faɗar ai Allah mai yafiya ne, amma ba su samu damar tuba ba. A lokacin za su fara nadama, harshen wuta yana tashi kamar tozon teku, yana lulluɓe su akan laifukan da suka kasance suna aikatawa. Zaman su a cikin wa'adi ne, amma azabar da suke sha raɗaɗinta kamar na har abada ne. Ƙofa ta biyu za ta buɗe, ita ake kira Lazza. Haka take ƙugi da tafiya kamar wata halitta, tana yawo tana zaga waɗanda ke izgili akan gaskiya, waɗanda suka kauda kansu daga barin sallah, masu yin dariya ga masu wa'azi, masu tsallake iyakokin Allah kamar ba a komai suke ba. Lazza haka take kamar wata dabba, tana kwara fata daga jikin ƙasusuwa, kuma wata fatar za ta sake fitowa. A wannan wuri duk abin da aka ƙone zai sake fitowa. Ƙofa ta uku, Saƙar, wani iska mai ƙarfi yake fitowa daga cikinta. Wuri ne na mutane da suke da son zuciya, waɗanda suke kawar da kai ga mabukata, waɗanda suke ɗauke kai ga marayu, waɗanda suke fantamawa cikin dukiya. Amma a zagaye da su akwai mabukata. Mala'iku za su tambaye su, me ya kawo ku a cikin wutar sakara? Za su amsa da cewa, ba mu kasance muna yin sallah ba, kuma ba ma ciyar da miskinai. Wutar sakara za ta durmuyar da su tare da wani nauyi na azaba. Ƙofa ta huɗu, Alhuɗama, wuta mai tartsatsa ƙasusuwa. Gida ne na masu jiji da kai, almubazzaranci. Su ne masu dariya ga gajiyayyu, suna tunanin dukiyarsu ba za ta ƙare ba. Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ya tara dukiya kuma ya mayar da ita abar tattalinsa, yana zaton cewa dukiyar za ta dawwamar da shi. Aha, lalle ne za a jefa shi a cikin wutar haɓama. Dukiyarsu za ta narke a jikinsu, narkakkiyar sarƙa za ta rataye wuyansu har zuwa bayansu. Za su ɗanɗani azaba bisa dukiyar da suka kasance suna bautawa. Ƙofa ta biyar za ta buɗe cikin wata ƙara, Jahim, mai tartsatsi. A nan ne ake ƙona masu ɗagawa, mulki da girman kai, waɗanda ke tunanin mulkinsu ya fi kowane irin mulki girma. Rawanin mulkinsu ya tafi, wuta ta tafi da fuskokinsu. Ana narkar da ɗagawarsu a cikin wuta. Wuta za ta haɗiye duk wani iko da suke tunanin suna da shi. Ƙofa ta shidda, Sa'ir, wuta mai zuganyewa. Wannan gida ne na masu kitsa yaƙe-yaƙe, Maƙiya annabawan Allah masu shirya zubar da jini ba su tsaya ga ƙin gaskiya kaɗai ba, har da ƙoƙarin yaƙarta. Duk wani ƙashi a jikinsu zai kasance yana ƙara, duk wani numfashinsu zai kasance kamar an tarwatsa gilashi. Za su ci gaba da jin kukan mutanen da suka cutar a duniya, har nasu kukan ya game da kukan da suke ji. Ƙofa ta bakwai ita ce mai zurfi, mai duhu, rami ne wanda baya da iyaka, Alhawiya. A nan ne za a shigar da munafukai. Su ne waɗanda suka ce la ilaha illallah da harshensu, amma zuciyarsu tana musanta hakan. A fuska za ka gansu musulmai, amma cikinsu babu komai sai makirci. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Nisa, hakika munafukai za su kasance a cikin ƙarƙashin wuta kuma ba za su samu mataimaka ba. Ita kanta wutar ba ta yi masu jinkiri, saboda munafunci shine maƙurar ƙarya. A cikin wutar Hawiya ana kwara fuskar masu fuska biyu. Kamar yadda annabin tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya faɗa wa sahabbansa, an jefa dutse a cikin wuta tsawon shekaru 70 da suka gabata, amma sai yanzu ya isa ƙasanta. Shekaru 70 yana tafiya. Wannan shine misalin wutar jahannama. Ka kaddara yadda mutane za su faɗa a ciki, suna kuka tsawon lokaci kamin su isa ƙasanta. Wutar jahannama ba kamar kowace irin wuta bace a nan gidan duniya. Zafinta ya lunka zafin wutar duniya sau 70. Tana tunani, kuma tana tunawa, kuma tana hukunci. Wata wutar tana lanƙwashe harshen maƙaryata. Wata wutar tana fasa ƙirjin azzalumai. Wata wutar tana ƙona zuciya kamin ta ci fata. Kowace irin azaba tana zama sakamako ne na aikin zunubi. Tsagoron adalci, babu kuskure, babu wurin gudu. A ɗaya gefen mutanen aljanna suna jin kukansu, suna tausaya musu bisa azabar da ake musu. Su kuma 'yan wuta suna kuka bisa ga sakamakon da suka jawo wa kansu. Hawaye kan zama jini, jini ya koma wuta. Kuma waɗanda suka ce, ya Ubangijinmu, ka karkatar da azabar jahannama daga gare mu. Lalle ne azabar ta zama tara. Lalle ne ita tana munana, ta zama wurin tabbata da mazauni. Suratul Furqan. Tabbas wutar jahannama mai tsananin ƙuna ce, kuma an tanade ta ne domin haka. Amma jin wannan gargaɗi rahama ne. Idan yanzu kake jin wannan, hakan ya nuna har yanzu kana da rai, kana da sauran lokaci. Ka ƙara mai da hankali ga sallah, ka yi tuba ga laifukan da kake aikatawa, ka ambaci haƙiƙanin astaghfirullah, saboda zaɓinka a nan duniya shine tsani ga makomarka. Ayyukanka su ne za su taimake ka hawan siraɗi. Gaskiyarka ita za ta kashe zafin wuta da ke tasowa daga ƙasan siraɗi. Ba mamaki yau baka samu sallar asuba a jam'i ba. Ba mamaki ka shagalta, har yanzu ƙofa a buɗe take, har yanzu alƙalami yana rubutawa. Wannan saƙon ya same ka ne ba domin ya razana ka ba ne, ya zo ne domin ya zaburar da kai. Daga cikin masoyanka akwai masu buƙatar wannan tunatarwa. Ka tura masu wannan saƙo domin tsamo su daga waɗanda ka iya kasancewa cikin waɗanda za su faɗa wuta.